Saboda haka annabawa da manzanni da yawa sun zo da hujjoji bayyanannu da mu'jizozi masu yawa, albahirat wa dala'il al, da kuma dalilai masu yanke hanzari. Wa anzalna ma'ahumul kitaba, kuma muka saukar da littafai tare da waɗannan manzanni. Wa huwa naqlu sidiq, shine abin da ake cirowa na gaskiya. Shi yasa duk inda malamin musulunci ya gawurta, kana taɓa shi zai koma cikin Qur'ani, kana taɓa shi zai koma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan ya ce in kana buƙatan ƙari ya kawo maka sharhin malamai daban-daban. Amma babban hujja madogara Alkur'ani, daga nan sai hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shine annaqlu sidiq. Kafin ka yi amfani da hankalinka sai ka yi amfani da nassin Qur'ani. Kafin ka yi amfani da hankalinka sai ka yi amfani da nassin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma haka kawai da hankalinka kaga ya kamata ko bai kamata ba abu kaza, ba tare da bincike cikin Qur'ani ko kuma bincike cikin hadisan manzon Allah ba, to wannan ba ka'idan musulunci ba ne. Wala addini ne wanda yake ba na musulunci ba. Saboda haka shi yasa kaga sai wanda ya karatu tukuna, wanda bai yi karatu ba zai sa baki ba. Amma yanzu malamai a Facebook sun yi yawa, kowa ma malami ne. Duk wanda yake da Facebook ko yake da waya mai tsada shi ma malami ne. To wallahi dukkan kun je lahira sai kun yi bayani. Don kowa sai Allah ya tambaye shi dangane da comment ɗin da yake rubutawa, mai kyau ne ko maras kyau, a Facebook ne ko a WhatsApp ne ko a Twitter ne ko ma a menene, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya tambaye ka ko menene. Don ko ka manta, mala'iku suna nan ba su manta ba. Tun da dama duk abin da za ka yi lafazi wajen faɗa ko wajen rubutawa ko wajen ainihin furtawa, Allah ta'ala ya ce illa ladaihi raqibun atid. Face gaba gare shi akwai raqibu da atidu, wanda suna rubuta komai. Sannan akwai mala'iku kuma masu gadin ka, suna kiyaye komai. Allah ya samu dace.
Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.